Ta zo kashe kishiyarta saboda bakin hali irin nata. Ashe mahaifiyarta ce ta kawo mata ziyara, bata sani ba ta caka mata gatari. Idan har zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai da kai. Tatsuniyar wata mata wacce ake kira da Salma tare da muguwar kishiyarta wato Jamila. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, akwai wani saurayi wanda ake kira da Kamalu. Allah sarki Kamalu ya kasance mutum ne shi mai ƙwazo, haka zalika mai jajircewa wajen ganin cewa ya nemi na kanshi. Samsam haram ba ta taɓa burge shi, a kullum burin shi shine ya samu halak ɗinsa. Yana aiki tuƙuru don ganin cewa ya gina rayuwarsa. Ana cikin haka ne wata yarinya ta shigo rayuwarsa wacce ake kira da Salma. Sai dai amma Salma ko kaɗan ita ba 'yar gidan talakawa ba ce. Mahaifinta daidai gwargwado yana da rufin asiri, haka zalika dangin mahaifiyarta. Salma ta ji tausayinsa sosai saboda ta ga yadda yake nema a gurin mai gidansa. Haka zalika kuma mai gidansa kullum yana musguna mai. Wannan dalili ne Salma ta ji duk duniya babu wani wanda take so idan har ba shi ba, saboda ta ga yadda yake da ƙwazo da jajircewa wajen ganin cewa ya nemi halak ɗinsa. Sai dai amma shi ko kaɗan babu maganar soyayya a rayuwarsa, saboda abin da yake gudu shi ne ya kamata a ce ya tsaya ya nemi kuɗi a wannan matakin da yake, ba wai ya tsaya ya ringa kula mata ba, saboda gaba ɗaya shekarunsa ba su wuce shekara 23 ba zuwa shekara 25. Wannan dalili ne yasa duk macen da ya gani sai dai kawai da ta burge shi, amma baya taɓa zuwa ya tunkare ta da kalmar soyayya. Sai dai amma Salma ta kasance tana da kyau sosai, sannan kuma ta yanke shawarar zuwa ta faɗa mai cewa tana son sa, saboda duk duniya babu wani namiji da yake burge ta idan har ba shi ba. A duk lokacin da iyayenta suka aiko ta kasuwa ta yi siyayya, za ta ga yadda yake neman halak ɗinsa cikin gumi. Wannan dalili ne ya sa ta ji duk duniya shi kaɗai take so. Sannan ta zo ta same shi a zaune a bakin shago da yamma, yana jira mai gidansa ya sallame sa sannan ya kama hanya ya tafi zuwa gida. Ta tuwo mai da abinci, sannan ta kawo mai. Shi kuma abin ya bashi mamaki sosai, gashi bai santa ba amma kuma ta kawo mai abinci. Sannan ta ce, ya yake? Buɗar bakinsa sai ya ce, ina lafiya, amma ban gane da wa nake magana ba. Sai ta ce, dama na san ba za ka gane ba, to ni baƙuwa ce kuma suna na Salma, kuma ba komai ne ya kawo ni gurinka ba face ina son ka kuma so nake ka aure ni. Sai ji abin gaba ɗaya mai wani iri. A lokacin sai ya ɗan ɗauke wuta na wani lokaci, ya tafi dogon tunani. Can sai ga mai gidan shi ya zo, sai tarar da su su biyu. Sai yake faɗa mai cewa baƙuwa ya yi ne, to shi dai zai rufe shago, saboda haka ga kuɗin aikinsa sai kuma gobe. Ya karɓi kuɗin aikin gaba ɗaya ba su wuce 800 ba. Salma ta ce, yanzu duk wannan da kai kana mai aiki 800 kaɗai zai baka? Gaskiya wannan mai gidan naka ba shi da imani ko kaɗan. Ya ce, kada fa ki zagi mai gidana, a gurinsa nake cin abinci, shi yake siya min abinci, wannan salon mata ce kawai, saboda haka kada ki sake ki zagi mai gidana, mai gidana ya yi min komai a rayuwa. Salma ta ce, to ba komai, amma dai wannan abincin da na kawo ma ya kamata a ce ka ci, saboda duk mai son ka ba zai kawo ma abin da zai cutar da kai ba. Idan kuma har kana ganin cutar da kai zan bari ni in fara ci. Ta juya wannan abin ta ci, sannan shi ma ya ɗauki wannan abincin ya ci. Suna ci suna shira, amma kuma sai ya tuno mata da kalmar da ta faɗa mai a baya ta soyayya. Sai ya ce mata, ni yanda kike gani na ba wai aure ne ba na so ba, ba kuma ba na son ki ba ne ba. Ki daga ganin ki babu wani namijin da zai ganki sannan ya ce baya son ki, saboda gaskiya kina da kyau, ke asalin mai kyau ce, amma kuma ni shine gaskiya ba ni da kuɗin da zan iya auren ki, balantana ma har na riƙe ki, to ni ma taya nake kula da kaina? Salma ta ce, duk wannan ba mai damuwa ba ne, idan har za ka aure ni kawai ka faɗa min, komai na Allah ne, arziki na Allah ne, babu wani wanda ya san ranar arzikinsa. Ya tafi wani dogon tunani ya ce zai yi shawara. Salma ta tafi, shi ma ya kama hanya tafi zuwa gida. Ya je bacci ya ringa tunani, kawai daga ƙarshe yanke shawarar cewa kawai shi ma yana son ta. Washe gari Salma ta dawo tana jiran amsa. Sannan ya ce, to shikenan, mu ɗan je baya can fita daga cikin kasuwa saboda ina so mai doguwar magana. Suka koma can bayan gari suka tattauna a junansu, sannan suka yankewa junansu alƙawarin cewa suna son junansu kuma sannan za su auri junansu. Suka ringa soyayya, soyayya ta kai ta kawo kusan soyayya shekara ɗaya, har ya fara samun canji a kasuwa. Kuɗin da ake bashi ya fara ƙaruwa, daga 800 ya dawo samun 2000. Daga nan fa iyayen Salma suka umarce shi kan cewa idan har da gaske yake yana son ‘yarsu, ya kamata a ce ya fito domin a yi musu aure. Ya je ya faɗa wa iyayensa, iyayensa suka ce, a to ai wannan abu ne mai kyau, idan har yarinya ta amince tana son ka, ai wannan ba komai ba ne. Kawai abin da ya kamata a yi shine mu je gidansu domin mu gana da iyayenta. Nan fa suka je aka tattauna, sannan aka sa musu ranar aure. Ranar aure ta zo, an yi shagalin biki, bikin Kamalu da kuma Salma. Sannan ya kawo ta wani ɗan ƙaramin gida ya ajiye ta.
Nan suke rayuwarsu cikin farin ciki har da ɗanɗansu guda ɗaya. Kullum suna rayuwarsu cikin farin ciki, babu wani ɓacin rai. Har ta kai ta kawo ya samu wani sauyi a kasuwa saboda ya samu promotion. Mai gidansa ya buɗa mai, sannan ya zama wani attajirin mai kuɗi. Yanzu fita ƙasar waje yake yi yiwu dilar kaya sannan ya kawo ya siyar. Ya zama hamshaƙin mai kuɗi. Daga nan suka koma can birni da zama. Bayan wani lokaci ya ce zai ƙaro mata kishiya. Ta ji ba daɗi sosai, amma haka ta fawwala wa Allah, ci gaba da roƙon Ubangiji Allah ya sa wacce za a kawo mata ba muguwa ba ce. Sannan ta ce mai, ni dai ina so kada idan ka rufe wajen auro matar da za ka zauna da ita. Ina so ka kawo min abokiyar zaman da za ta zauna da ni cikin amana, sannan kuma ba na so ka kawo min wacce kullum za mu ringa yin faɗa da juna. Ta ji daɗin wannan magana da matar shi ta faɗa mai. Kamalu ya ce, ai ke mar'atu salaha ce, na san da cewa ko da na kawo miki jarababbiya ke ba za ki biye mata ba, barantana ma irin ki zan ƙara aurewa mar'atu salaha. Suka yi murmushi sannan suka ci gaba da hira. Bayan wani lokaci ya sake aure, sai dai amma wacce ya aura gaba ɗaya ba ta da kirki, ita sunanta Jamila. Ranar da ta shigo gidan faran-faran, har tsawon sati 2 ana faran-faran da ita, sai daga ƙarshe munanan halayen da suka fara bayyana. Ita burinta shine ta kashe ta uwar gidan, ita kuma kaɗai ta mallake mijin. Ta yi abubuwa da dama wajen ganin cewa ta ci galaba a kanta, amma Allah ya fi ƙarfinta. Duk irin asirin da ta yi sai ta ga gaba ɗaya abin ya yi aiki. Faɗan yau daban, faɗan gobe daban. Haka ta takura wa uwar gidan nan. Ita kuma uwar gidan nan gaba ɗaya ita ba mafaɗaciya ba ce, ita babu ruwanta da faɗa. Har ta je ta samu mijinsu wato Kamalu ta faɗa mai. Kamalu ya bata haƙuri ya yarda shi ta, sannan ya ce ita ma zai mata faɗa. Kamalu yana zuwa ya hauta da faɗa, akan me zaki na mata haka? Ba fa sa'ar ki bace ba. Ita kika zo kika tarar a gidan nan, idan har kin san ba za ki zauna da ita lafiya ba zan sallame ki. Ta ja tsaki ta tafi zuwa ɗakin ta, ko kula shi ba ta yi ba. Kai, Jamila muguwar mata ce, ashe akwai abin da ta shirya. Burinta shine kawai ta yanke shawarar cewa idan har mijinsa ya fita, lokacin da ta da sallah ita kuma za ta to ta bayan ta cika mata makami saboda ta kashe ta. Bayan fitar mijinsu wato Kamalu, ashe mahaifiyarta ta kawo mata ziyara bata sani ba. Mahaifiyar Jamila kenan ta kawo mata ziyara bata sani ba. Jamila ita ce kuma muguwar. Ita kuma Salma mugun tsoron Jamila take, saboda haka kada ma wani abu ya haɗa su, sai ta koma zuwa ɗakinta. Tunda ta shiga bata fito ba. Lokacin da mahaifiyar Jamila ta shigo cikin wannan gida, ta yi sallama bata ga kowa ba, sai ta ɗan aje mayafinta akan kujera, sannan ta ce to bari ne awwala ne sallah ne biyu nan bacci suke. Ta yi awwala ta yi sallah, lokacin da za ta ɗauki mayafi sai ta manta ta ɗauki mayafin Salma wato hijabi, sannan ta zira a jikinta. A wannan lokaci ita kuma Jamila bata san cewa mahaifiyarta ce ta kawo mata ziyara ba, ta tarar ba sa nan, ashe ita mugun nufi ne a zuciyarta. Aka ta biyo ta bayanta tare da makami ta caka mata a baya, sannan tana mai ikirarin cewa gwara in kashe ki kowa ya huta, tunda da ke ɗin nan ni ke na matsa ne ki da jaraba ciyowar da za ta yi. Kawai sai daga mahaifiyarta sai ta kurma ihu. Nan da nan Salma ta fito ta ga abin da ke faruwa. Kawai sai Salma ta kirawo mijinsa a waya. Nan da nan mijinsa ya zo, umma garin ya haka ta faru, ya kamata mu je asibiti. Aka kira motar asibiti, nan da nan suka tafi asibiti. Kafin a ce me wannan, mahaifiyarta ta yi doguwar suma. Ta dinga addu'a Allah ya sa dai bata mutu ba. Tana kuka tana mai zubar da hawaye tana faɗa duk abin da ya faru. Ta yi nadama akan abin da ya faru. Sannan mijinsu wato Kamalu ya ce ke ashe ba ma mahaifiyar ki so kashewa ba, matar da muke rayuwa da ita, matar da ita ce farin ciki na, kin san irin rayuwar da muke da ita a baya kafin Allah ya kawo arziki na aure ki. To bari ki je in faɗa miki, daga nan sai gida, ba za ki taɓa koma min zuwa gidana ba. Ta ringa ba shi haƙuri, ta ringa ba shi haƙuri. Bayan farfaɗowar mahaifiyarsu sai ta ce tana son magana da Kamalu. Kamalu ya zo, sannan take faɗa mai cewa ga abin da ya faru, ta yi tunanin cewa ni ita ce Salma, sannan ta zo za ta kashe Salma. Yanzu me hukuncin da za ka yanke? Kamalu ya tafi dogon tunani sannan ya ce, ke ma dai kin sani umma, ko da a ce ɗanki ne, shawarar da zaki bashi ita ce ya rabu da ita. Saboda haka gaskiya a yanzu yanzun nan na sake ta saki uku. Kawai Jamila ta kurma ihu, na shiga uku na lalace, na shiga uku, umma ki bashi haƙuri, wayyo Allah na. Kamalu ya ce ya ɗauki nauyin duk wata jinyar da za a yi wa mahaifiyarta. Aka gama jinyar komai sannan ta koma gidansu can cikin talauci ta ci gaba da zaman zawarci. Ita kuma waccan wato Mar'atu Salaha wato Salma, rayuwarta ta ƙara daɗi. Dama can daga shigowar Jamila ta takura mata, ta hana ta sukuni da farin ciki. Labarin nan shine kogon mutuwa. Duk wanda ya shiga cikin wannan kogon to tabbas baya fitowa. Dalili shine akwai wani mugun baƙin dodo wanda yake gadin wannan dukiya ta wasu marayu wanda daga ƙarshe suka mallaki dukiyarsu bayan sun sha wahala sosai a rayuwa. Ya kamata ku tsaya ku saurari wannan tatsuniya. A cikin wani gari wanda yake ƙasar Hausa, an yi wasu marayu guda uku, Mustapha, Salihu sannan kuma da Bashir. Su dai sun kasance marayu ne su, haka zalika kuma talakawa ne su sosai, saboda tun suna ƙananu mahaifinsu ya rasu, kwata-kwata ba su san wane ne mahaifinsu ba, sai dai mahaifiyarsu. Duk da kasancewa mahaifiyarsu ta san cewa babansu kan ya rasu yana da kuɗi, amma kuma bata san inda ya je ya kai wannan kuɗin ba, saboda ya rasu sakamakon ya yi accident a hanyar dawowarsa zuwa gida, saboda ya faɗa wa mahaifiyarsu cewa wannan dukiya ta 'ya'yansa ga inda ya je ya ajiye ta. To a wannan lokaci ya kamu da mummunan hatsarin mota inda ya rasu. Suna rayuwarsu cikin talauci, haka zalika cikin ƙasƙanci. Kayan da suke sawa duk a yage, sannan takalminsu wari da wari. Tun suna sa takalmi wari da wari, har ta kai ta kawo ba sa da takalmi, sai dai su haɗa takalmin ganye. Gashi kuma mutanen gari sun yi biris da su, babu wani wanda yake taimakon su, musamman a wannan lokaci da ba a damu da maraya ba. Sun yi gwagwarmayar rayuwa sannan sun jajirce wajen ganin cewa sun kula da mahaifiyarsu tun suna 'yan kimanin shekara 13 uku. Bayan wani lokaci mahaifiyarsu ta kamu da mummunan rashin lafiya, inda suke ta neman taimako kan a taimaka musu, saboda suna so su kai mahaifiyarsu wurin mai magani domin ta samu magani. Sai dai amma babu wani wanda yake kula su. Duk inda suka je neman taimako ba a ba su, sai dai a ce su yi aikin ƙarfi domin su samu kuɗi. Suka ce sun yadda za su yi, duk da kasancewa ƙarfinsu bai kawo ba sakamakon su yara ne. Haka suka dage suna aiki tuƙuru don ganin cewa sun taimaka wa mahaifiyarsu. Sai su bar mutum ɗaya a gida, shi kuma biyun sai su je su ringa aiki. Har ta kai ta kawo sun tara kuɗinsu naira 6,000, sannan suka ɗauki mahaifiyarsu suka kai ta gun wani mai magani. Mai maganin nan ya ce gaskiya wannan aiki da za a yi wa mahaifiyarsu ba ƙaramin kuɗi za a ci ba wajen nemo magani, sai an ci kuɗi ya kai naira 30,000, su kuma gashi gaba ɗaya 6,000 ce da su. Mai maganin nan ya ce zai taimaka musu saboda ya ga su marayu ne, saboda haka wannan 6,000 su riƙe ta sa na cin abinci, in ya so shi zai biya kuɗin magunguna. Sun ji daɗi sosai akan abin da wannan mai maganin ya musu, saboda garin babu wani babban asibiti sakamakon cewa ƙauye ne. Haka ya ringa ƙara mata ruwa sannan yana mata allurai, ya ringa nema mata lafiya. Sun ji daɗi sosai akan abin da ya musu. Sai dai amma ina, kullum jikin mahaifiyarsu ƙara ta'azzara yake. Lokacin da mahaifiyarsu ya rage shaura kwana ɗaya ta rasu, ta kirawo su gaba ɗaya sannan ta zaunar da su a gaban wannan wanda yake mata magani, wato likita. Ta faɗa wa 'ya'yanta cewa mahaifinku attajiri ne shi sosai, haka zalika mai kuɗi. Sai dai amma ya ɗauki wannan kuɗin ya je ya ɓoye shi a can wani guri wanda ni kaina ban san ina ne ba. A hanyar dawowarsa ne ya haɗu da hatsarin mota, daga ƙarshe ya rasu. Gashi kuma bai faɗa min inda ya je ya ɓoye muku wannan dukiyar taku ba. Tana cikin faɗa musu haka ne kawai sai ciwon ta ya tashi ta fara tari. Nan da nan sai ka fara "Umma, umma, sannu umma, ki yi shiru kawai ki samu ki bacci." Sannan ta kwanta ta ce Allah shi muku albarka, duk wani abu da kuka san kun mini to na yafe muku. Suka ce to umma mun gode, mu ma duk wani abu da kika yi mana mun yafe miki, musamman ma mun san cewa mu gaba ɗaya baki da haƙƙi a kanmu, dama yafiyarki muke nema. Ta ce ta yafe musu. Mai maganin nan abin ya bashi tausayi. Sannan ya ce ku je ku nemo wa mahaifiyarku wani abun da za ta iya ci. Ya zaka wannan likitan ya zaro kuɗi daga aljihunsa ya basu. Suka karɓi kuɗin nan cikin mamaki suna kallon wannan likitan. Suka ce sun gode sosai, shi kaɗai ne musu abin da ba za su iya mantawa da shi ba a cikin wannan gari. Suka je sun rasa me za su so mahaifiyarsu, sai suka so mata fura. Lokacin da suka kawo mata sai suka tarar ta rasu. Ta yanda suka gane ta rasu shine sun ga ɗaya daga cikin 'yan uwan nan nasu, wato Bashir, yana ta kuka. Sai Salihu da Mustapha suka tambaye shi me ya faru, sai yake faɗa musu cewa Umma ta rasu. Suka ƙarasa suna kuka, likitan nan ya zo yana ba su haƙuri yana rarrashin su. Bayan wani lokaci an yi jana'iza an gama, sai suka fara bincike kan a ina mahaifinsu ya ajiye musu dukiyarsu. Sun bi duk wasu manya da ke cikin wannan gari da tsofaffi sun tattambaye su, kowa sai ya faɗa musu cewa da mahaifinsu mai kuɗi ne kan ya rasu. Ba su sanya aka yi ya talauce ba, bayan rasuwarsa suka shiga wani irin hali. Suka ringa bincike. Can sai suka ji labarin wannan kogon, duk wanda ya shiga baya taɓa fita. Su ukun sai suka yanke shawarar cewa ya kamata a ce su je wannan kogon, ko kuma a nan aka ajiye musu dukiyarsu. Sai suka fara to ta ina ya kamata su bi.
Gashi kuma an ce duk wanda ya shiga cikin wannan kogon baya taɓa fita. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ni a tunanina, kaga dukanmu nan ba mu wuce shekara 16 16 ba. Kada mu je kuma sannan mu ma mu ta rayuwarmu. Ya kamata a ce mu tsaya mu haifa har mu samu inda za su yi mana addu'a bayan mu ma mun mutu, kamar yadda muke wa iyayenmu addu'a. Sai Bashir ya ce, ni fa a tunanina ya kamata a ce mu je domin mu tabbatar da wannan kogon, ko ana aka ajiye mana kuɗinmu, ni ina jin cewa kuɗinmu yana cikin wannan kogon. Sai suka ce to abin da ya kamata a yi shine mu je cikin wannan kogon, amma cikin sanda za mu je. Suna cikin tafiya, duk wanda ya tambaye su ina za su je sai su ce za su je bayan gari. Suna cikin tafiya ne sai suka haɗu da wata majalista. Ana zaune ana shira, sai suka ji an ce ai a cikin wannan jeji akwai wani kogo, duk wanda ya shiga cikin wannan kogon baya taɓa fitowa da rai. Sai jikinsu ya ƙara mutuwa. Kawai sai Salihu ya ce, dama ɗaya ne daga cikinsu, kawai ku zo mu je ko da za mu mutu. Dama wa muke da shi a cikin wannan duniyar, duk wannan ƙauyen ba san mu ake ba, ya kamata a ce ku zo mu je. Kawai sai suka ga kawai gwara su bi shawarar ɗan uwansu, sai suka yanke shawarar zuwa ko da za su mutu. Haka suka tafi, suna cikin tafiya a cikin jeji, sun yi tafiya mai nisa, sannan sai suka ƙarasa daidai wannan bakin kogon. Sai suka fara yanke shawarar anya za su shiga kuwa? Kawai sai suka yanke shawarar ai kawai ya kamata su shiga, ko ma menene zai faru da su, gwara kawai su shiga. Haka suka shiga cikin wannan kogon. Da suka shiga cikin wannan kogon sun ga duhu tun suna tafiya, ga shi kogon yana da zurfi sannan kuma dogo ne shi babba daga ta ciki. Sun ga duhu sosai sannan kuma gashi ba su zo da fitila ba, su kansu ba su yi tunanin kogon babba ne ba. Sannan suka ƙarasa tun suna gano haske daga ta waje har suka daina gano haske sai dai duhu. Suna ƙarasawa kawai sai suka ga wani haske daga nesa. Sai suka yi tattaki a cikin wannan duhun da ke wannan kogon, sai suka ƙarasa daidai wajen wannan hasken. Ashe ba haske ba ne, idon wani dodo ne a buɗe yana kallon su. Kawai sai suka ga mutum ya miƙe tsaye, ashe dodo ne. Cikin firgici da kaurin murya ya musu magana, ku dakata, ina za ku je? Ya ringa masu tambayoyi suna amsawa. Har dodon nan ya fuskanci cewa tabbas wayannan su ne 'ya'yan wannan mutumin da ya kawo dukiyan nan. Sai wannan dodon ya fara musu labari, ya fara ba su labari kan cewa ai mahaifinsu mai kuɗi ne sosai, sannan kuma yakan kawo mai abinci nan ya ci. Ya ringa ba su labari wannan dodon, ya ce shi baya cin mutane, sakamakon mahaifinsu yana kawo mai raƙumi, haka dai sa ko rago su kaɗai yake ci har ya saba. Shi bai iya cin ɗan adam ba, amma dai yakan kama mutane sannan har yunwa ta kashe su, sai kuma ya jefo su waje. Saboda duk wanda ya shigo cikin wannan kogon ba komai ya kawo shi ba face ɗaukar waccan dukiyar da mahaifinku ya bani amanarta kan ko da wata rana 'ya'yansa za su zo, gashi kuma kun zo. Suka ba shi labari akan irin rayuwar da suka shiga su ma ta maraici, gashi kuma mahaifiyarsu ta rasu, shi kuma mahaifinsu ya yi haɗarin mota tun suna ƙanana. Sannan wannan dodon ya ɗauki wannan dukiyar mai tarin yawa, su kansu ba su sanya za su yi da ita ba, ya danƙa musu. Sannan suka ce su kuma daga yau za su ci gaba da kawo mai wannan nama da mahaifinsu yake kawo mai. Wannan dodon ya ji daɗi ya rako su har bakin ƙofa. Sannan suka to cikin gari. Tun da suke tafiya da wannan dukiyar babu wani wanda ya gansu, har suka ƙarasa zuwa gidansu. Sannan suka ɗebi kaɗan daga cikin wannan dukiyar, ɗan kaɗan suka tsakura suka tafi can birni suka je suka siyar. Da suka tashi dawowa cikin wannan ƙauye sai suka dawo da manya-manyan motoci. Abin ya ɗaure wa kowa kai, kowa yake tunanin ta ina suka samu kuɗi. Sannan sai suka zo suka fara rabon kuɗi suna raba wa mutane, duk da cewa mutane a baya sun musu butulci ba su taimake su ba. Sai mai gari ya kira su akan yana so ya tambaye su ya aka suka samu wannan kuɗi. Sai suka ba mai gari labarin duk wani abu da ya faru dangane da dukiyar mahaifinsu, kuma ita suka je suka ɗauko. Mai gari ya ce eh, a ƙyale su su yi abin da suka ga dama, kuɗinsu ne. Sannan suka je gun wannan likitan da ya taimake su, suka ce idan ba damuwa suna so ya zama tamkar shi ne mahaifinsu, sannan kuma za su koma birni, zai biyo su. Wannan likitan dama ba shi da 'ya'ya, matar shi guda ɗaya. Sannan ya ce to shi ya yarda, amma bai san matarsa ba ko za ta yarda. Ya je ya yi shawara da matarsa, ta ce to shi kenan ba matsala. Ta riƙe su kamar 'ya'yanta. Sannan suka koma birni tare da wannan dukiyar, suka buɗe katafaren kamfani, manya-manyan kamfanonuwa wanda kuɗaɗe ke shigo musu, suka zama masu kuɗin da babu kamar su a faɗin wannan ƙasar. Ƙarshen labarin mu kenan na waɗannan marayu guda uku.